وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ألبسنا لباس البهجة، اللهم ألبسنا لباس التقوى، اللهم اجعلنا بعبادك الصالحين، اللهم اجعلنا بعبادك المتقين، اللهم اجعل نور تقواك في قلوبنا وفي قلوب أولادنا إنك السميع العليم. الفاتحة. الحمد لله.
يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya yi magana ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yace ya ku muminai, innamal khamru, kasan dukkan giya, al khamru kullu ma khamara al aqla, duk abin da kan kauda hankali akan ce mai hamru, inda zai kauda hankali, in ma cikin ciyayi ne, in ma cikin ko da ruwa ne, in ma cikin shaka ne, in ma me da inda har zai kauda hankali to sunansa khamru. Kullu ma khamara al-aqla fa huwa khamrun fa huwa haram. Duk abin da zai kauda hankali shine giya, kuma shine haram din, inda an san zai kauda hankali. Hatta ko abinci da kake ci, inda har zaka ce da zaka bugu to ka aikata haramun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce haruma alaikum al-aklu fawqa shaba'i, an haramta muku ci birbishin koshi. Ka riga ka koshi ka ci akai, to zaka je ka bugu. Don haka na alhamru kullu ma hamar al'azra. Sai kuma ya ce wal maisiru da caca. An haramta caca saboda dukiya ta za ta wuce gurinka ba da na siyar ma ba, ba da ka sayar min wani abu ba. Dukiyarka za ta wuce guna ba da na sayar maka wani abu ba. Don haka na aka haramtar da caca. Kuma cikin caca akwai shagala, lokaci zai tafi kuna yin wannan abun, hatta lokacin wani abu mai amfani zai zo ya wuce. To don hakan nan dara ma ta shiga ciki, don saboda abin nan zai kurar da lokacinka da zaka yi abubuwa masu amfani da za su amfane ka. To almaisir shine caca. Wal ansabu da kuma kakkafaffun abubuwa shine kyamare, shine wani abu wanda ke zaka sunkuya a gaban ki kana bauta mai, ko kuma camfi, ka camfa wani abu. Wal azlamu shi ma wato abin nan camfe-camfe da sihirce-sihirce, sai ke waɗannan rijisun dauɗa suke min amali shaiɗan, daga cikin aikin shaiɗan. Musulmi in yana neman ya samu menene dauɗa cikin aikin shaiɗan, ya samu giya, caca da bautata ma gunki, sai aka jera su guri guda. Kun ga in mutum ya zina, idan muhsini ne, ma'ana ya katangantu, an yi mai auren fari, yana tare da matar ko kuma ya saki matar ya zama gauro, in ya kuskure ya zina, saboda ɗanɗanawarsa aure ya sa hukuncinsa kashe shi za a yi, rajamu ake mai. In bai taɓa yin aure ba, a nan ba shekaru ake gani ba, in bai taɓa yin aure ba, kuma ya yi auren ba su yi kwanan aure ba, to har yanzu hukuncin sa hukuncin tuzurai ne, bulala 100 za a yi mai wata gari am da kuma tsare shi wani guri shekara guda don a hore shi, a kai shi wani gari ya zama bako a gun, ya sha wahala na bakonci na shekara guda. Ka san daga jin haka ka san al'amarin zina wani abu ne malauyayi, yana da nauyin gaske. Luwadi in mutum ya yi shi ko ya katangantu, shine ma'ana ko ya yi auren fari ko bai yi auren fari ba, tsere ake mai ba rajamu ba. Ka san rajamu ɗin nan shine in ma a ɗaure mutumin nan kamar mutumin da izina, bambanci tsakanin rajamu da tsere, wanda ya yi zina da muka ce a jefe ke mutu, an yadda sai a ɗaɗɗaure shi da ragaman doki, a ɗaure shi a jikin sirdi, doki ya fita da gudu, shi ka san ba zai iya gudun da doki yake yi ba, mai yiwuwa ne ko a dabe bai mai kafa ya faɗi a ƙasa, dokin na jan shi a ƙasa, mutane a gefe sun yi jeri haka nan, duk da duwatsu a hannunsu suna ta jifansa, wannan ma ita jifa suna ta jifansa, in an je can an kure kuma a sake dawowa, ana jansa a ƙasa a yi ta jefewa. Wani sun ce haka shine rajamu, wani suka ce rajamu binne shi za a yi, za a bar kansa a waje da hannunsa da miyansa duk a cikin ƙasa an binne, amma kansa za a zo da doki a yi su kwana a wuce, a yi sukuwa a kansa, abin nan kofatan doki su dinga bugan kowan kansa suna wucewa haka, kuma za su wuce su zo su buge da haka zai mutu. Haka shine rajamu. Ina da an gane rajamu. Tsere kuma ɗaure hannunsa za a yi haka, Sai a sa masa igiya a wuya a rataye shi, a sa masa wani abu ya ratayu, jama'a suna gani ya zama ya ratayu ana gani, shi ake kira tsere, ko kuma a kakkafe shi, shi ake kira tsere. Mai luwaɗi abin da ake mar kenan. Wannan kisan shi ne na wulaƙanci, wannan kisan na wulaƙanci ne. Ina jin an gane. To saboda haka shi wanda iya yi luwaɗi, shari'a ya yarda a kashe shi ta wannan hanya, ba wai sai lalle ya yi auren fari ba, ko da bai taɓa auren fari ba, in dai balagagge ne shari'a ta kashe shi da haka. Wanda yi luwaɗi, daga jin wannan kasan wato luwaɗi ba wani mugun abu kamar sa kenan. Amma duk da haka menene matsayin su? Menene matsayin wanda ya wannan luwaɗin? Musulmi ne mai sako, musulmi ne ya yi sako, kuma hakan da ake masa haddi ne. Kuma wanda ya yi zina ake masa wannan aikin, menene matsayinsa? Musulmi ne ya yi zina mai sako sunan shi, ane masa haddi ne. To in ya yi tsafi fa, ya yi sihiri, ko ya canfa, ko kuma ya bautata ma wani abu daban bayan Allah, to wannan ba sako yayi ba, ya fita a musulunci ne ɗungurungun, ya fita ne a cikin musulunci. Don hakan nan ake ƙoƙarin raba mutum musulmi da yin shirka. Shirkan nan yana fitar da shi ne a musuluncin, mutane ba su ganewa. Saboda haka idan kana magana akan tauhid, kana magana akan mutane su guji shirka, sai ce wai ba a magana akan ga mashaya, ga masu caca, ga masu kaza, ba za a yi magana akan wannan ba, sai a dinga magana akan wannan magana haka. To ba su gane ba ne ba. Wannan yadda yake da sharri, sharrinsa bai kai abin nan ya fi wa'ancan sharrin shirka ɗin ya fi wa'annan da yake magana yanzu. Dalili ko shi shirka yana fitar da kai ne a musulunci. Bar ganin kana sallah, bar ganin kana azumi, ka kaddara yanzu kai alwala, ka yi alwala, jikinka ɗanye, sai tabbas ka alwala, sai ka saki hutu, shin jikinka ya bushe? Ai jikinka ɗanye ne. To zama wa ɗanyen jikinka ya zama kana da alwala kenan. To kamar haka nan ne, dan ka yi sallah ba shine musuluncin ba, sai ka guji shirkan tukunna kana kake musulmi. Daman shi millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim, hanifa, wacce ta karkace wa dukkan shirka, shine ma'anar wannan. To shikenan sai aka ce duk da mugunyan nan na shirka, duk da mugunyan nan na luwaɗi da muka yi magana yanzu, duk da mugunyan nan na zina, sai aka ce shan giya ita ce shugaba akan waɗannan duka. Ba wai laifinta ne ke da yawa ba da ya fi waɗannan. Dai in ka sha giya aka tabbatar maka ka sha giya, me za a yi maka? Bulala 80 ne. Kaga bai kai na zina ba, bai kai ma na tuzurun da ya bulala aka masa bulala 100 ba kenan, balle a kashe. Bulala 80 ne za a yi ma a bakka, shine haddin shi. Amma me yasa aka ce da shi ya masu wa'annan? Dan in mutum ya riga ya sha giya zai rabu da hankalinsa. In ya rabu da hankalinsa, mai yiwuwa ne ya aikata wa'annan ɗin bai sani ba. Sai giyan nan ta sa shi izinan bai sani ba, sai giyar ta sa shi luwaɗin bai sani ba, sai giyar ta sa shi shirkan bai sani ba. Don haka aka ce sharibul khamr, mashayin giya, ka abitul wasa, kamar mai bauta ma gumaka ne. Ina da an gane sharrin. To sai ya ce a aikin shaidan ma ba mugu kamar shi. Shaidan da shi yake wani irin tarko ya ja mutane. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, ko fara ko ta ma'ana ko kwa tsira. Dan kun nisanci wannan abin da muka yi lissafin nan, ka nisanci shirka, ka nisanci shan giya, kuma ka nisanci canfi da sihiri da sauransu, to shi kenan kai ne kake kusa da tsira. To har yanzu kuma an samu ruwaya daga ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlisu ala ma'idatin yushrabu alaiha al-khamra. Idan mutum yana da imanin za a yi tashin kiyama, ba zai zauna bisa kan gidauniyar da ke akwai giya ciki ba. Wannan teburi ne an jera akwai giya a ciki, to mai imani ba zai zauna akan wannan teburin ba. In dai kana da imani ba za ka ma sa teburin ba a gaba. Ina jin an gane. Alkhiwan shine wurin cin abincin alfarma da ake cewa khiwan. To saboda hakan nan teburin da aka jera giya a jiki, to mu'mini bai zama a kai. A ruwaya ce ta Ɗabarani. An samu ruwaya daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ma'aiki ya ce: idza zana al-abdu aw shariba al-khamra naza'a Allahu anhu al-imana Kama yukhla'u al-insanu al-qamisa min ra'si, Allah zai tuɓe masa imani kamar yadda mutum yake tuɓe riga ta ka, in mutum yana zina, in mutum yana shan giya. Yadda tsarin yake, in kun lura, kai da baka saba yin zina ba, sai ka haɗu da aboki mazinaci, sai ya dinga raɗa maka daɗin yadda daɗin zinar take, yana gaya maka yadda ya da wata, yau ya faɗa, gobe ya faɗa, hakan ya ja ka, kai da ba al'adanka ba, kai ma sai ka faɗa ciki. Ya wayi gari ka je in kai zina da wata, kuma ka san sharrinsa da malamai ke faɗi ba kyau, kai imanin ba kyau ɗin nan, ranar sai gashi kayi, ka san yadda kake kyaman kanka lokacin da zaka je kai ɗin nan, zaka ji zuciyarka na bugawa, kana sauri, kana jin daɗi, kana sana yadda maganar yarinyar take. Bayan ka riga kayi, kana rabuwa da ita, baka da wani abokin gaba sai ita kuma, sai ka ji baka jin daɗi. Me dalili? Imanin nan ne ya dawo, imani ne ya zo cikin zuciyarka, yake tuna maka abubuwan da ka ji da game da sharrin giya, game da sharrin zina. To shine sai ka ga ya ruɗa ka, ta hankalin ka ya tashi, sai ka ji ranka ya ɓaci. Ba dukkan mutum ba ne mai sallah lokaci biyar, mai imani da abin da ake faɗi, yayi zina kuma ya tashi zuciyarsa fari. Sai ya je ya manta da zina kaɗan tukunna, kana tukunnan ya gaba da mazinacin nan suna hiran, sannan tukunna zai kawo wannan magana. Amma ba haka ba, lokacin da ya tashi zuciyarsa baki. Menene dalili? Imani ne ya dawo. To ashe bayani da malamai suka ce lokacin da in mutum zai yi zina, akan tuɓe shi cikin fatarsa ya zama jajir a idon mala'iku, ya zama nama ɗanye haka, ana ganin shi jajir a idon mala'iku lokacin da zai yi ɗan. Lokacin da ya zama haka ɗin nan, a wajen mala'iku sunansa ya mal'unu, ya mal'unu, ya mal'unu, ya la'ananne, ya la'ananne, kana cin arzikin Allah, kana cikin kanifi na Allah, ma'ana kana cikin tsoron Allah, amma ga zaka saba mar baka jin kunya, ya la'ananne. Suna faɗi ma mutumin nan haka. A lokacin da za su faɗi wannan ɗin, imani ya tashi ya rabu da shi, shi ba zai ji ba, ba zai kuma tuna komi ba. Saboda me? Shaidanu sun riga sun yi nasara cikin jikin shi. Daman kai ɗan zaure ne na shaidanu da mala'iku suna cikin jikinka. To shaidanun jikinka sun kore mala'ikun sun fita, suna ta la'antanka da kai da shaidanun cikin jikinka. Imani yana sama ya maka rumfa na kafa 40. To an kai na biyu kafa 80, an kai na uku kafa 120, an kai na huɗu kafa 160. Haka ya dinga tafiya da kafa 40 40 a tsakani, yana daɗa nisa, yana daɗa nisa, yayi nisan da in kai zina ba zai dawo ba. Maimakon kai bakin ciki, sai ka kana ta farin ciki kai zina da wanci. To haka shan giya, haka shan giya ma yana raba ka da imaninka kwata-kwata. Haka zina yana raba ka da imaninka kwata-kwata. Don hakan nan ba mugayen ayyuka kamar wa'annan. Saboda hakan nan ne hadisi nan na Abu Hurairah yake ga mana cewa a idza zana al-abdu, in bawa izina, aw shariba al-khamru, ko in ya sha shariba al-khamra, ko in ya sha giya, naza Allahu anhu al-iman, Allah zai tuɓe masa imani. Ma'ana imanin za a tuɓe. Wani irin tuɓewa za a yi? Kamar kula'un nas as-saubu, kamar yadda mutane kan tuɓe tufafi, mutum yadda zai tuɓe rigan shi min rasi taka, haka nan za a tuɓe mai. Saboda hakan nan waɗanga mugayen ayyuka na waɗanda za su raba ka da imaninka, in kana yi har ya kanta a jikinka, sai ka ji wato yin su ɗin shine daɗin ka kai. Saboda haka a yanzu ya fi kyau ka tuba. Na'am. Me Allah ya ce mana game da tuba? Wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda in ya tuba yayi aikin nagarta ya bari, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa'annan Allah zai yi ruwadin ɗinsu da canja musu alhakinsu da ke tare da suka aikatan, zai ruwadin nasu da su zama kyakkyawan aiki, a ce to sun zama kyakkyawan aiki a mizanin. Sai dai in mutumin ya karya alkawari kuma ya sake komawa ga aikin nan na Aisha, fa in udtum udna, in Qur'ani, in kun koma sai mu ɗauko wannan fayil din, daman ba babu ba ne ba. Fa in udtum udna, sai mu dawo mu tashi, daman baka tuba ba. Ina jin ka gane. To kuma a dalilin mu akwai wanda ke yayi zina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ne zai samu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce ni fa na yi zina. Sayyidina Abubakar ya ce subhanallah, ka faɗi ma wani? Yace ban faɗa ba. Yace tafi ka tuba. Kawai abin da ya ga masa kenan, inna Allaha ghafurur rahim. Alama cewa ce inda ya ji a tuban shi kenan magana ya kare.
To me ke faruwa? Sai wannan ina irin wasu wasu nan da shaidan yake raɗa mutum a cikin zuciyar shi, maganar nan na Abubakar ne yanzu na tuba, wannan duk alhakin zanen na yanzu na tuba ya wuce kenan, kai ya kai. Wannan yana daga mantawar rahamar Allah din ne game da kai. Aikin ka mai kyau bai ƙara shi, aikin ka mummuna bai raga shi, rahamarsa ce ta kai aiki a kanka. Rahamati sabaqat ghadabi, rahamata ta rigayi azabata, abinda Allah yake cewa game da kai. To shikenan, maimakon haka sai je tambaye Sayyidina Umar, ya Umar, wallahi ni fa na yi zina. Subhanallah, subhanallah, baka faɗi ma kowa ba? Sai ce na faɗi wa Abubakar. Yace me ya ce? Yace in tafi tuba. Yace to ni ma za abin da zan ce ma kenan. Sai suka tuba. Ya zama biyu da ya kamata ya hakura. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, na yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan daga bani wane ne yake? Aka ce daga bani wane ne. Sai ce hankalinsa tababbe ne? Sai aka ce a yana da hankalinsa. Kana da hankali? Ce yana da hankali. Kuma shi ne ce da za a yi masa rajamu kawai. Shi kenan aka masa rajamu. An gani wannan hadisin yana nan cikin Muwatta Malik. To don hakan nan ƴan uwa musulmi, Ubangiji mai rahimi ne. In ka tuba, inna Allah ghafurur rahim. Ba bulalan ba jiran ka a lahira. In ko kaga bulalan ya jira ka a lahira, baka tuba ba, kana yi har ka mutu. Anan ko ba a kama ka ba, balle a zartar, baka tuba ba har ka mutu. Amma har yanzu za mu dangana wanda yayi yana yi har ya mutu nan da in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara Allahu lah. In Allah ya so zai azabta shi, in ya so kuma zai gafarta masa. Wallahu a'lam. An samu ruwaya daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an annahu qala, shi ya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idza zana al-abd aw shariba al-khamra, in bawa izina ko in ya sha giya, kharaja minhu al-imanu, imani zai fita jikin shi, fa kana fawqa ra'sihi, zai zama yana nan imanin akan shi, kazulla, kamar inuwa. Fa idza faraga min zalika al-amal, in ya gama wannan aikin, raja'a ilayhi al-iman, sai imanin ya dawo masa. Haka yake yake. To da haka tukuna har zai kai matsayin da in ya aikata imanin ba ta dawo masa kenan. Shine asalin zaka samu mutum ya kwana a buge, gobe sai ya ƙara wani, ya kwana a buge, gobe sai ya ƙara wani. To bai ba da dama ga imanin ta dawo masa ba, balle yi tunani. Dan me kullun yana ta damun su da yawan shan giya. Yau ya yi zina da wata, gobe ya yi sha'awan wani. Yau ya yi zina da wata, gobe ya yi sha'awan. Ba shi da abokin hira sai mata. Yau yana tare da wannan, gobe kuma ya ga wata wacce ta iya daura zani. Yau yana tare da wannan, gobe kuma ya ga wacce ta fi iya sa takalmi. Yau yana tare da wannan, ya ga wani wanda gashin ta ke reto. Haka kullum zaka same shi yana tsakanin irin wayannan abubuwa. To Allah ya sauke. To har yanzu an samu ruwaya daga Abi Umama, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce salasatu la yadkhuluna aljannata, mutum ukun nan ba su shiga aljanna sai dai in sun tuba. Mudminul khamr, wanda kullun cikin giya, shine mudminul khamr, wanda ke kullun a cikin giya, bai gama na je bai sauka ba, yau ya ƙara wani, na je bai sauka ba, yau ya ƙara wani. To shikenan, a cikin Kitabul Kaba'iri aka ce al mudminul khamr, wanda za a ce mishi mudminul khamr, ko da dai zai sha sau ɗaya ne a shekara, in dai ba ya tuba ba ne, sunansa mudminul khamr. Ko da sau ɗaya yake sha a shekara, sunansa mudminul khamr. Ba wai sai lalle kullun yana bige ba. In mata mata sakaranun, in bu'isa bu'isa sakaranun, wa yus'alu sakaranun, wa yudkhalu fin nar sakaranun. Shi wanda ke shan giyan nan bai tuba ba ya mutu, in ya mutu ya mutu bugagge sunan shi, tunda bai tuba ba. Za a tada shi bugagge, za a kai shi wuta bugagge, za a shayar da shi gauda a cikin wuta. Saboda hakan nan yake cewa fala tuzawwi, aura masa yar, ba haka ba ne ba. Sai ce waqadiur rahimi, shine nabi din kenan. Waqadiur rahimi, da wanda ke katse zumunci, wanda bai sada zumunta. Su uku ne. Ɗayan nan wanda ke kullun cikin giya, na biyu wanda ke katse zumunci, baya sada zumunci wa ƴan uwan shi. Sada zumunta shine wato kana da abu baka bai wa ƴan uwanka, baka ja su a jika. Sai ka ji mutum na cewa ni ba zan yi ba don baya yi min. To ashe damun ba don Allah kake ba kenan, ya zama ajo. In za ka yi, za ka yi fi sabilillah. Ya yaba ko kar ya yaba, kai za ka yi fi sabilillah. Ka tana dangi, ka riƙa zuwa gurin su kana sada zumunci. Wato qadi'ur rahimi shi ma da ya mutu wuta zai wuce. Allah yana ce da zumunci ina son ka, yake ga wa zumunci ina son ka, don haka shaqaqtu Ishtaqaqtu laka isman min asma'i, na tsaga maka suna daga sunayena. Sunan Allah Ar-Rahimu, shi kuma sunan sa Rahimu, aka cire ya ɗin nan. Ina ji an gane ko? Shi Rahimu, wannan Ar-Rahimu. Sunan Allah Ar-Rahimu, shi kuma sunan sa Rahimu. Abin da ya bambanta su shine harful illa da yake tsakiyan nan. Rahimu ajwafi ne, Rahimu kuma shi solid ne, ba ajwafi ba ne. Shine kawai abin da ya bambanta su. Wa musaddiqu sihir, da mai gaskata boka. Mutum ukun nan wuta za su direct, sai dai in sun tuba. Menene gaskata boka? An yi ma sata, ka ce a kira ma mai buta, ka gaskata shi ne, ka gaskata sihiri. Sihiri ɗin nan wato rufa ido ba abin da bai yi. Na gaya muku, muna zaune an yi a gabanmu abin mamaki irin wannan. Ya zo da kaji guda biyu haka, ɗaya zakara, ɗaya ta matar kaza. Ya yanka su, jinin suka zube a ƙasa, ya yanka su, ya yanka su haka, datsewa ma yayi, ya dangana jikin wani ice haka, ya datse da adda, kazan ya faɗi. Aka ɗauki wannan aka dangana, ya datse, kazan ya faɗi. Cikin aka ajiye kan, aka zuba wannan ɗin, aka daka, aka daka wannan gangan jikin, a nemar kiɗa. Sannan sai zo da wani kasari, ya ninka shi gida uku. Kasarin da falle ɗaya ne haka, sai ya ninka shi gida uku. Sai aka ɗebo wannan dakakken kaza ɗin, sai aka zuba a ciki duka. Da aka zuba a ciki, da ya ɗaga haka, sai kajin suka fito da ransu. Mai sihiri ya yi haka a gabanmu, na gani da idona. Amma abin da na tashi da shi a gurin nan, ni na ɗauka ba kazan ba ne ya daka. Wala yuhyi wala yumitu illa Allahu rabbul alamin. To yaya yayi? Ya daka wani abu ne, mu ne muke ganin kaza ne, amma shi ya san abin da ya daka ba kaza ba ne. Haka ya faru, na gani. Dan me? Dan ba zai raya ya kashe ba. An ku har zai iya yin haka, sai ya hana kansa mutuwa shi. An gane ko? In dai har ba zai iya hana kansa mutuwa ba, to ba zai yi wannan ɗin ba. Saboda me? Dan wannan mu'jiza ce ta annabawa. Lokacin da Sayyidina Ibrahim alaihi salam da yake gaya wa Allah cewa kaifa tuhil mauta, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna, ka kama huɗu daga tsuntsaye guda huɗu, ya ce ka kirba su, faj'al ala kulli jabalin, ka sanya su bisa duwatsu, fad'uhunna, ka kira su, yati naka sa'a, za su zo maka gurguje. Kaga mu'jiza ce ta annabci. Kawai katon mutum da baya sallah sai zai kirba abu kawai a ce ya yiwu, ya yi irin abin da annabi ya kai ka, sai ka yadda. To saboda haka musaddiqu sihir, wanda zai ce kai wannan ya burge ni, kai wannan ya nuna subhan, wanda ya haka musaddiqu sihir kenan. Kar ku manta, to karama biyu ne, akwai na waliyai. Kaga na yi muku magana na mu'jizan annabawa, to wannan na shedan ne, shedan ne zai taimaka masa. Ku yi hankali da irin wayannan. Kuma sannan kuna gani a films, ma ba ku gani zahiri ba, kuna gani a films da mutanen nan na Midwest ma suna zuwa suna yi a nan. A nan za su je su kama hotel, su zo su yi wasanni iri-iri. Za a kawo yarinya da ba za a kanta da menene, yarinya karama sai rawa iri-iri, sai dinga acrobatic cikin mutane iri-iri. Sannan sai a shigar da ita cikin wani akwati, sai a yanka ta da darto. Za a yanka akwati nan da darto, tana magana, za ka ga an kawo kanta da tafinta an haɗa guri guda, tafin kafanta ɗin da kanta ɗin an haɗa guri guda. Sai ga kafan ga kan a guri guda, sai a turo akwatin, ga gaban ka kana gani, ga kafanta ga kanta. Amma tsakiyanta nan da aka yanka nan baka sani aka ba, kai dai kaga an sa darton an yanka, kuma an rufe da wani jan hankici. Ka gani? Sannan sai a zo a yi wani waƙa, a zo a zaga da wasa, a yi mere, sai a mayar kuma sai a haɗa cikin, sai a buɗe, sai yarinya ta fito. Wannan ma na gani da ido na a nan a Goodwill Bar na an taɓa yi, na gani. Saboda hakan nan ƴan uwa musulmi, musulunci nan wani wayewa ne wanda ke na inna naha zai wayar da kai ne, irin wannan abubuwa ba za su burge ka ba. Kuma lokacin da ake kokowa da nasu Malam Garba a nan, da ake kawo gwanayen kokowa a guri guri, sai aka je aka kawo wani wai shi Buji Kangar Kamjin, da ya buɗe baki haka sai tsuntsaye suka riƙa fita a bakin. Wannan kowa ya gani a filin wasan, amma duk da haka Malam Garba ya ce bismillah ya kada shi. Kowa ya gani. Kar mai sihiri ya burge ku, in mai sihiri yana burge ka, har yanzu imanin ka rauni ne da shi. Saboda haka mutum uku nan wuta za su. To shine sai ya ce har yanzu wa man mata mudminul khamr, wanda ya mutu bai tuba ga shan giya ba, saqahu Allahu ta'ala min nahari lagauda, Allah zai shayar da shi da wani korama da ake ce ma gauda. Wa huwa, shi gaudan nan, naharun, wani irin korama ce, Yajri da yake kwaranya min furujiz zaniyati, da yake fitowa daga gaban mata mazinata. Mace mazinaciya ne, wato shine mabubbugan wannan ruwan. Gaban mata mazinaciya shine zai dinga bubbugar da wani ruwa wanda ke dan wuta zai manta da azabar wuta, yana cewa ya Allah ka kwashe mu anan ka kai mu wani guri. Warin abin da yake fitan zai sa su manta da azabar da suke ji, su ce ya Allah ka canja mana guri. Za a canja musu can ba saboda tsananin warin da suke ji. Wannan ruwan shi za a shayar da mashayin giya, shine abin shansa. Saboda hakan nan irin abubuwan da Allah ya tanadi na azaba, ido bai taba ganin irin shi ba, kunne ba zai iya ji ba, kuma ba za mu iya misalta irinsa ba. Wannan an faɗa mana daidai gwargwadon fahimtar mu ne kawai, amma me zai yi me zai ba mu sani ba, illa Allahu rabbul alamin. To sai yace yuzi ahlun nar min natni rihihi, tsananin warin sa yana cutan yan wuta. Kuma wannan magana da muke faɗi ba kamar almara bane ba, ba almara bane ba. Kamar almara na irin ina so in ji in yi entertaining ɗin kaina da jin wannan abun, in kuma bana so in bari, wallahi ba na haka bane. Magana ne da yana da kyau mu rika bin shi da hankali ko mu imani da shi, mu nisa da wannan mugun abun. In ba kai nisa da wannan mugun abun ba, wajen ka bata kai almara ba kenan. Wani malami ya ce abu biyu ne zai sa imani ya zauna tare da mutum: tsananin so da tsananin tsoro. Tsananin so da tsananin tsoro. Kana tsananin so ga Allah, shi yasa ba za ka yi abin da bai so ba. Kana mai tsananin tsoro ga azabansa, shi yasa ba za ka yi abin da ba ya so ba. Sai da an gane abu biyun nan ne zai kare maka imaninka. Amma duk malami da zai zo ya ce maka abu kaza haramun ne, abu kaza ba kyau, ku bar aikata kaza, to ku ike so da alkhairi. Dalili kuwa rana zai zo da za a ce kai kace kaza, me yasa ka aikata shi da kanshi? Balle kuma baka ji bane? Eh, na ji. Me yasa baka yi aiki da shi ba? Haka ne da abubuwan namu yake tafiya. Abubuwan da ake faɗin nan Allah ya mai da ilimi na za ake ji. To wallahi hujja ce ita ɗin, hujja ce daban take da wannan. To shikenan, akwai ruwaya da aka ji daga baban Umama daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Aisha Allah ya yarda da ita, yace in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama: man shariba al-khamra, wanda in yana shan giya an ba ya tuba ba, wala tuzawwijuhu, kar ku aura masa ƴarku. Ya zo ne cikin littattafan zajir, wannan hadisin ya zo cikin littattafan zajir, a cikin littattafan tarhib, ba tarhibi ba, a tarhib. In ko har ya zo a tarhibi, to akwai tarhibin ma a ciki.